Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC. To yau shirin namu na musamman ne inda za mu kawo muku kashi na uku na waiwaye adon tafiya akan wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a duniya a shekarar 2017. A Najeriya, a cikin watan Oktoba ne aka fara shari'ar dubban mutanen da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Mutane kusan 7,000 ne ake yi wa shari'ar a cibiyoyin tsare mutane da ake da su a faɗin Najeriya. Za a iya kwashe shekaru dai ana yi masu shari'ar ɗaya bayan ɗaya. Ga dai Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Wannan shine jerin shari'o'i mafi girma game da ayyukan ta'addanci a tarihin Najeriya. Kimanin waɗanda ake zargi 7,000 ne ake tsare da su, an kama su ne a lokuta daban-daban, wasu kuma sun shafa shekaru da dama a tsare. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da iyalan wasu da ake tsare da su sun nuna fargabar cewa yadda ake shari'a cikin sirri mai yiwuwa ba za a yi adalci ba. Sai dai 'yan Najeriya na yin tsokaci game da jerin shari'o'in na yanzu.
Muna fatan dukkanin ɗan Najeriya ya ga alheri a ciki. Abin da ya sa shine gwamnatoci da baya an samu matsaloli wanda suka ɗan danganci irin waɗannan na rikice-rikice na Boko Haram. Ba a kafa kotunan da za su tantance mai laifi ba a hukunta mai laifi.
To abin da muke fata, alƙalan da za su yi su tsaya su yi abin nan saboda Allah, a tace 'yan Boko Haram na gaskiya saboda Allah, wanda ba su da haƙƙi a cikin Boko Haram a cire su.
Babu dai wani takamaiman wa'adi na kammala waɗannan shari'o'i da hukumomi suka tsaida. To amma bisa dukkan alamu za a iya kwashe watanni ko ma shekaru ana waɗannan shari'o'i saboda ɗimbin mutane da ake zargi da hannu a Boko Haram ɗin, kuma ana yawan samun jinkiri a tsarin shari'ar Najeriya. Ƙungiyar Boko Haram, wacce ta faro a shekara ta 2009 a Arewa maso gabashin Najeriya, ta gawurta zuwa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin tarzoma mafiya haɗari a duniya. Wasu 'ya'yan ƙungiyar sun yi mubaya'a ga ƙungiyar IS. Fiye da mutane 20,000 ne aka kashe, sannan wasu miliyoyi suka rasa muhallansu sakamakon rikicin na Boko Haram cikin kimanin shekaru 8 a ƙasashe da ke yankin tafkin Chadi. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To idan ana maganar tsara ajandar ƙasashen duniya, babu wani da yake da ƙarfin faɗa aji fiye da shugaban Amurka.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
An rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 45 a ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2017 bayan ya lashe zaɓen 2016 inda aka yi wani zazzafan kamfe da ya janyo rarrabuwar kawunan Amurkawa. Mr. Trump ya kama aiki gadan-gadan ne domin warware wasu muhimman manufofin gwamnatin da ta gabata waɗanda ya ta suka a baya da kuma nuna wa duniya cewa yanzu fa iko a hannunsa yake. Ga dai rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Wasu dokokin shugaban ƙasa kusan 50 su ne mahimman abubuwan da za su sa a tuna da shekarar farko ta mulkin shugaba Trump. Ya soke wasu dokokin kasuwanci masu tsauri da warware tufkar da aka yi wajen kare muhalli. Sai dai kuma ƙoƙarin da ya sha yi na haramtawa wasu 'yan ƙasashen musulmi shiga Amurka ya fuskanci ƙalubale a kotuna.
Obamacare is dead.
Hakanan kuma alkawarin da ya yi na soke shirin nan na shugaba Obama, wanda a ƙarƙashinsa miliyoyin Amurkawa za su samu inshorar lafiya, ya gamu da cikas a majalisar dokoki.
To be honest, I inherited a mess.
A gaskiya, lokacin da na karɓi mulki, ƙasar nan na cikin wani mummunan hali ciki da waje.
Sai dai tun cikin watan Yuni, shugaba Trump ya yi ikirarin cewa abubuwan da ya yi sun fi waɗanda galibin shugabannin ƙasar suka yi. A game da manufar harkokin wajen ƙasar kuma, shugaba Trump ya sanar da janyewar Amurka daga yarjejeniyar Paris akan sauyin yanayi, abin da ya sa ƙasashen duniya suka yi tir da matakin. Sai dai abin da ya fi dagulawa shugaba Trump lissafi a shekarar farko ta mulkinsa shine zargin katsalandan ɗin Rasha a zaɓen Amurka na 2016, wanda Trump ɗin ya lashe, da kuma binciken da ya biyo bayansa. A wani mataki da ba a saba gani ba, Mr. Trump ya kori shugaban hukumar FBI James Comey bisa yadda ya tafiyar da al'amarin. Duk da cewa an yi wa na hannun damansa da yawa tambayoyi, ciki har da surukinsa, har yanzu ba a kawo ƙarshen takaddamar ba. Su ma ma'aikatan fadar White House sun zama abin ba da labari.
Saboda ko dai an kore su ko kuma sun yi murabus. A wani gefen kuma, wani ɗan bindiga ya kashe mutane 58 a Las Vegas, wanda shine hari mafi muni da aka kai Amurka tun bayan hare-haren 11 ga watan Satumba. Haka kuma a cikin wata ɗaya kacal an yi fama da mahaukaciyar guguwa haɗi da ruwan sama har guda uku. Kuma Mr. Trump ya shaka kausar suka game da yadda gwamnatinsa ta tunkari bala'in. Shugaba Trump dai ya nuna cewar baya tsoron takaddama, ga alama neman ta ma yake. Ganin yadda yake amfani da shafin sada zumunta na Twitter ba ƙaƙƙautawa, a wasu lokutan ma da faɗa, da yadda yake tafiyar da harkokin kasuwancinsa, da kuma yadda ya dogara da iyalansa a matsayin mashawartansa. Za a iya cewa shekarar farko ta mulkin shugaba Trump ta kawo sauyi akan yadda ake kallon matsayin shugaban Amurka.
To madalla, kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, inda a yau muke waiwaye adon tafiya akan wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a shekarar 2017 da ta gabata. To yanzu kuma bara mu duba wasu labaran duniyar. An yi baikon Yarima Harry na Birtaniya da budurwarsa Meghan Markle a cikin watan Mayu mai zuwa ne za su yi bikin aurensu. Tun farkon watan Nuwamba shekarar 2017 ne aka yi baikon, amma sai a ƙarshen sa ne aka sanar da labarin ga jama'a. Fadar Buckingham ta ce sarauniya da mijinta sun taya masoyan farin ciki da kuma fatan alheri. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya ƙaddamar da wani sabon layin dogo na biliyoyin daloli da zai haɗe birnin Mombasa mai tashar jiragen ruwa da babban birnin ƙasar Nairobi. Shine aikin samar da kayan more rayuwa mafi girma da aka yi a Kenya tun lokacin da ƙasar ta sami 'yancin kai fiye da shekaru 50 ɗin da suka gabata. Kamfanin Facebook ya cimma wani muhimmin mataki a cikin watan Yuni yayin da ya sanar da cewa fiye da kashi 1 cikin 4 na al'ummar duniya na amfani da shafinsa a kowane wata. Shugaban Facebook ɗin ya ce yanzu mutane biliyan 2 ne a duniya ke amfani da shafin a hukumance. Adadin dai ya ninka ne a cikin ƙasa da shekaru 5. To sau da yawa dai ana bayyana Senegal da cewa ƙasa ce da mutane ke da walwala, amma duk da haka ƙasa ce ta gargajiya kuma mai ra'ayin 'yan mazan jiya. Saboda haka ne ma lokacin da wata ƙungiyar mata ta yanke shawarar yin aikin da maza ke yi na gyaran mota da kuma tuƙin taksi, abin ya baiwa kowa mamaki. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Mace ce nan ke yin gyaran mota. A ganin Fatu Sila da Fatu Kamara waɗanda suka buɗe wurin gyaran mota a Dakar, haka ya kamata mace ta kasance kenan. Waɗannan mata biyu sun haɗu ne a makarantar koyon gyaran mota. Bayan sun kammala karatunsu kuma, sun shafe shekaru 7 suna sanin makamar aiki. Daga nan ne suka buɗe garejin Fatu da Fatu na gyaran marsandi shekaru 12 da suka wuce. Ba su taɓa nuna gazawa ba a aikin da ake makallo na maza ne.
Tun daga farko mun san ba abu mai sauƙi ba ne, amma yanzu aikin da namiji zai yi, mace ma za ta iya yi. A ƙarshe dai mutane za su maka shaida ne da abin da kake iya yi.
Fatu da Fatu dai sun ƙware ne wajen gyaran marsandi, amma kuma suna duba wasu nau'o'in motocin. Suna taɓa komai a jikin mota. Hakan ya sauya tunanin wasu maza da suke da shakku a kansu daga farko.
Da farko ina da shakku game da ingancin gyaran su, amma tun a ranar farko da na zo nan, na ga aikinsu mai kyau ne. Babu wani namiji da zai sake gyara mini mota nan gaba.
Kamar yadda lamarin yake a wasu sassan Afirka, a lokuta da yawa mata na shiga ana damawa da su a harkokin neman kuɗi daban-daban. A Senegal, Fatu da Fatu sun ce taken garejinsu shine duk abin da namiji zai iya, mace ma za ta iya yin shi.
To kada ku manta, idan kuna son ƙarin bayani akan duk wasu labaran sai ku je shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Kafin mu sallama da ku a cikin shirin, a madadin kowa da kowa ina muku fatan alheri a cikin sabon shekarar 2018. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.